To a arewacin Najeriya dai a halin da ake ciki za a iya cewa soyayya da ke tsakanin saurayi da budurwa komi shekarun da aka yi ba za ta iya zama wato tabbaci ko kuma abin da ake kira garanti na zaman aure ba a halin da ake ciki, domin ana samun rahotanni da ke nuna cewa bayan 'yan watanni wasu sabbin ma'aurata kan rabu auren, akan wani zubin ma aka rabu barankan barankai. To akan wannan ne a DW Hausa ta gayyato Malama Juwariya Usman Suleiman da ke a jihar Bauchi a Najeriya, wadda kuma ta yi fice a wuraren tattauna irin waɗannan batu a wuraren wato biki da sauran wurare. Malama Juwariya, barka da shigowa cikin shirin namu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu dai.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To malama, ina ga saboda lokaci kuma na san akwai tambayoyi sosai da aka rubuto miki, ina ga zai mu fara zuwa kawai ga maudu'in, kamar me yasa ne ko kuma waɗanne irin labari kuke samu ne dangane da mace-mace aure a ƙasar Hausa?
To a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Labarai na mutuwan aure a ƙasashen Hausa gaskiya akwai abun al'ajabi, abun tashin hankali, abun tsoratarwa, abun tausayi da abubuwa da dama. Labarai ne wani in an kawo maka shi kai karan kanka da ake bawa labarin sai kai kuka saboda labarin. Wani zaka tausaya wa mutum, wani zaka gan shi abun dariya, wani abun bai kai mutuwan aure ba. Wasu kuma wasu dabaru ya kamata a yi kawai a zauna, idan aka yi kuma cikin ikon Allah sai kaga an maida auren. To labaru kan daban-daban muna samu cikin ikon Allah, ba irin wanda ba ma samu.
Wasu suna magana suna cewa wai kamar idan an yi wani kiyasi, duk da dai ba hukumomi suka fitar da shi ba, amma akan ce wai auren sabbin aure da aka yi kamar guda 100, to da wahala ake samun guda 50 suke wuce wata 6. Za a iya da wannan alƙalima kuwa?
Kwarai da gaske. Kwarai, a halin da ake cikin za a yarda da wannan kiyasin ƙwarai da gaske. Sabbin aure yanzu idan ka ga yadda mutuwan aure yake gudana yanzu, abun har abun tashin hankali ƙwarai da gaske. Wasu ma ba wata 6 suke kai ba, a fara dai mu ce daga satin farko zuwa wata 6 mutuwan auren yanzu. Kuma abun mamaki da abun tsoratarwa shine sai ka samu masu ilimi ne. Zaka ga yawanci zaka samu sun yi boko, wani lokacin zaka samu ai da ilimin addinin ma dai a ciki haka, to sai ka ga an ɗauko al'ada an sa a ciki. To cikin ikon Allah aka samu irin wannan tashin hankalin sai ka ga a'a yana ji shi saurayi ne, tana ji ita budurwa ne, a'a kyakkyawa ce ita waye, daga haka daga haka sai ka ga auren yana ta mutuwa. Tabbas haka ne. Wannan ba ko tantama a ciki.
To amma Malama Juwariya, kamar me yasa hakan ke faruwa ne?
To gaskiyan al'amari abubuwa da dama yasa hakan yake faruwa, Malam Zahraddeen. Da farko akwai ƙarya. Ƙarya yana daga cikin abin da yake sa auraraki suke samun tangarɗa. Abu na biyu akwai rashin ilimi, rashin sanin menene auratayya, domin ba a ɗauki auren ibada ba, an ɗauke shi sharholiya. Abu na uku akwai rashin sanin ke wace ce a matsayin ki na ya mace, shi ma namijin sanin shi wane ne. Akwai wa'annan. Sannan abin da ya biyo baya akwai rashin sanin darajar iyaye namiji da sanin darajar iyayen mace. Sannan abun da ya biyo baya shine rashin tsayuwa akan inda Allah subhanahu wataala ya bar mace ko ya bar namiji. A batun bata dogara da inda Allah subhanahu wataala ya ajiye ta ko shi ma bai dogara da inda Allah subhanahu wataala ya ajiye shi ba. Watan abin nufi koyowa daga gidan mutane, mutum ya riga ɗiban rayuwar gidan mutane yana kawo nashi. Wannan kaɗan daga ciki kenan abin da yake kawowa.
To da yake kin yi bayani cewa akwai tun wuraren yin auren akwai matsaloli da ake samu. To kamar waɗanne yaya dangantaka ya kamata ta kasance tsakanin budurwa da saurayi da suke son su yi aure don gudun kada in an yi a samu matsala?
Madalla. Yadda dangantaka ya kamata ya kasance tsakanin waɗanda suke neman aure, ya kamata ki san mutuncinki na farko, ki san cewa Allah subhanahu wataala ya baki amanan jiki kenan. Amanan jikinki amana ne, wannan ya kamata ki sani. Abu na biyu da ya kamata ma'aurata wanda suke neman wata saurayi da budurwa su sani shine akwai ƙa'ida na neman aure. Ƙa'ida na neman auren da muke magana shine akwai iyaye, sa'annan in aka zo akwai waliyai, akwai wakilai. Wannan iyayen ba zaman banza suke yi ba. Ya mace ya kamata san cewa ba za ta aurar da kanta ba, kuma akwai idan ya ganta yana son ta, ya kamata ya je gidansu ne domin za a tare mata mutuncinta da kimata da martabarta. So tarin yawa ba sa yin irin wannan su koma ga iyaye, kowa gani yake za ta iya, mace za ta iya ajiye samari 10, shi ma namiji yana gani zai iya ajiye 'yan mata 10. Ya yi ƙarya ma wannan, ya yi ma wancan, ya yi ma wannan, ya yi wannan. Kafin ki gane kuma da wahala.
Ita kuma ba ta son ta zo ta kai shi gida, tana gani kamar tana da wayo, tana da dabara, a'a a jami'a suka haɗu, a hanyar gida ne daga secondary school, a'a a hanyar kasuwanci ne, a'a a hanya ya ganki ya miki ƙarya, ƙwaƙwalwa ba za ki gane ba, kafin ki ankara ya cuce ki, abubuwan sun zo sun zama barkatai. To idan har za mu bi tsari yadda addini ya sanya mana, yadda mutuncinmu yake da kimar mu da martabar mu, to ba za mu samu matsala ba. Ya kamata mace ki sani cewa ke kina ƙarƙashin kulawa ne na iyaye, sannan kuma iyaye, bayan iyaye za ki ga kulawan namiji, sannan ki zo kulawa kuma wataƙila na 'ya'yanki maza ko kuma na yayunki ko na ƙannenki. In dai ko haka ne, to a matsayinki na 'ya mace akwai abin da ya kamata ki sani cewa ba za ki aurar da kanki ba, dole aurar da ke za a yi. In ko haka ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ai bincike kafin a yi aure, sannan ya gaya mana irin mutanen da ya kamata a aura. Ya ce mana idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwijuhu ila taf'alu dhalika, ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadun kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren ƴarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addinin sa. Abu na biyu, ku binciki ɗabi'unsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba a ɗaura aure akan wannan rukunai guda biyu ba, za a ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. To idan ku haka ne, namiji an ce na iya auren mace saboda abubuwa guda huɗu. Za a aure ta saboda kyauta, saboda danginta, saboda kuma dukiyarta, at the same time kuma saboda addininta.
Mukan ganki a irin dandali koko gidajen aure haka dan kina ma mata wa'azi da sauransu, kina gaya musu irin abubuwan da wato bayan an yi auren ma suke haddasa mutuwa aure. Kamar waɗanne irin abubuwa ne bayan an yi aure suke haifar da wato matsala har a kai ga an samu rabuwar aure?
Na farko, idan har matar ko mijin suka kare cewa, kamar na farko na ce maka a ƙarya, in aka gane cewa akwai ƙarya a cikin al'amarin, to na farko wannan shine masifa ta farko zai fara haddasa masifa a gidan auren. Abu na biyu shine za a zo a samu a'a yadda take ganin soyayyen da ya baza mata a waje yana hana ta bacci, yana mata kala waye, za ta zo ta ba haka ba ne. Abu na uku, za ta zo ta gane ashe cewa auren ashe ibada ne, abubuwan da ya tattare da auren na tsaranta na waye, ashe haka ake yi. Shi ko tana gani kamar za ta iya ballaga, za ta zo da ya fara tsaurawa, ko kuma iyaye su shigo, ko kuma ta zo ta ga abubuwa dai daban. Za ta zo ta ga watakila a waje yana iya siya mata kaya ta sa, ya siyo mata kaya, ya siyo mata waye waye, ga za ta iya sawa a waje, baza mata kuɗi. A zo gida kuma sai ta zo ta ga akwai takura. To matuƙar dama bata san akwai jarabawa ba, matuƙar bata gane cewa aure haka ake yin sa ba, wata rana ka samu, wata baka samu ba, akwai matsala. Shi kuma namijin, ita za ta zo ta samu, zai riƙa ganin ta cewa a'a mace ce wata dama ga gyalgyal ya ɗebe ta saboda gyalgyal. To a zo bata iya girki ba, a zo magana bata iya ba, a zo bata iya tsafta ba, bata iya komai ba. Yana so ya ga danginsa sun zo an karɓe su, abokanansu sun zo an karɓe su. Yana so ya sani cewa eh mata ce wanda ya auro ta domin ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Ya zo ya kwata-kwata ba abin da yake nufi ba ya zo ya samu. To a lokacin idonsa sai ya zaru. Idan idonsa ya sauri, magana ɗaya sai hantare ta, magana ɗaya ta yi hantare ta, ita shi ma haka, sai ka ga harara, sai ka ga waye, babu mutunci, babu kima a ciki. To sai a zo a zauna can, sai kaga ta fara gaya masa maganganu ko ya fara gaya mata a ce duk abin ƙarya ne. A ashe kai ma duk abin ƙarya ne, kai da kace min kai ne wani, a ke da kika ce ke ne wa kaza. Sai a zo kenan an shiga matsala. To ai ta yi, ai ta fama. Wannan shine na farko. Abu na biyu da yake iya sa auren kuma ya mutu, za a zo a samu wataƙila ya matsanta a yi auren ita, ko kuma ita ta matsanta a yi auren, wataƙila danginsa ko kuma iyayensa ba sa son ta. Idan aka zo za ta fara gani abubuwa da dama da dama da dama wanda wataƙila ba za ta iya ɗauka ba. Kuma maimakon ta yi haƙuri ta san cewa jarabawa ce rayuwa, jarabawa ce rayuwa, zai iya faruwa ta gabas, kudu, yamma da arewa, ba za ta ɗauki wannan ba. Ita tana gani a'a ta isa, ita ƴa mace ne, ta yi karatu, ta yi waye, sai ga an fara a'a tana da right, tana da waye. Ba za ta sa addu'a ba. Wata ma za ka samu ibadar ma kwata-kwata dama wata ma bata iya ba, shi ma dama ba Allah ba ne a gabansa. Za a zo wani za ka samu ma ba zai yi ibadar ba, an shiga gonan Allah. Irin wannan su ne nan da nan suke kawo matsaloli daban-daban daban-daban a cikin gidan auratayya. Wayannan su ne a taƙaice.
To amma Malama Juwairiya, abin da wani zai ce, idan kafin a kai ga an yi auren nan za ki ga an haɗu ana magana kamar a cinye kai. Me yasa masoyi yake komawa kamar maƙiyi, kamar irin waɗannan abubuwan? Soyayya ba tafi waɗannan matsalolin da ake bayyana ba, misali ake cin karo da su?
Ai abin da ba su gane ba shine idan aka ce ibada da soyayyar ruɗu abubuwa biyu ne daban-daban. Shi soyayyar da ka gani a waje lokacin ciyar da ita bai zame maka dole ba, shayar da ita bai zame maka dole ba, yi mata sutura bai zame maka dole ba, kula da lafiyarta bai zame maka dole ba. A lokacin tana ƙarƙashin kulawan iyayenta a wannan lokacin.
Kai kuma za ka tashi da duk wannan babu kulawa a ciki. A wannan lokacin sai kaga kawai ana gani kamar za a cinye juna, ana Allah Allah.
Wato shi yana ganin ta kawai ready made ne kawai a lokacin.
Ready made kawai, eh, yana ganin a'a, babanta ya dan bata kulawa, dan kayan ta fes fes, yana gani ya ɗauka kawai haka za a ci gaba.
Bai san.
Daga zaran an ɗaura auren ku, ana ɗaura auren, sai ya gani kawai in an yi sa'a, babban sa'a, karan farko sai ta yi ciki, sai ga ta fara amai, ta fara yawo, sai ga a'a, yau asibiti, gobe asibiti, a sa ruwa. Daga nan sai fara haɗa tsaki, ya fara cewa ashe duk damuwa ne. Abin da ya biyo baya sai ya ga an tara mishi abincin biki, wataƙila a zo an jima a ce a'a, babu na miya. Shi kuma wataƙila dama abin duk bulayi ne, ya zo ya haɗa ƙarya babu. Sai ka ga a zo soyayya dole za ta zama kiyayya. Can ita kuma za ta zo ta gani ta ɗauka a wannan soyayya zai ci gaba, kullum zai kira ta a waya ne da safe, da rana, da daddare, da waye da waye. Sai ta ga a ya tafi aiki, wani sai ta wuni bata ji ɗoriyarsa ba. Idan ya zo ma abincin da ta dafa ma, in ya ga dama sai ya zagi abincin ko ya wulaƙanta ta. To sai ta gane cewa ashe a'a, abun ma duk ruɗu ne. To abin da nake so a waɗanda suke neman aure su gane shine, shi soyayya tsuntsu ne amma ƙauna tabbaciya ce. Soyayya tsuntsu ne amma ƙauna ita tabbatuwa, tana tabbatuwa. Shi soyayyan nan da ake yi na
Dama kuwa yawa Malama Juwairiya, za a so ki bambanta menene soyayya nan da ƙauna, musamman a dangane da magana ta aure.
Madalla. Shi soyayyan nan da kake gani zaka iya yin sa kuwa, shi yasa su masu kalmar turanci suke cewa soyayya makauniya ce, love is blind. Shi makauniya ne, baya zaɓe, baya zaɓe. Zaka iya son kuturu, a'a, ka so mai aiki, ka so mara aiki, ka so waye, zuciyanka kuma ya raya maka shi. Haka kuma zaka ga duk wanda ka ga dama ka ce kana son shi, amma in aka zo zamantakewa, kamar yadda Bahaushe yake cewa zo mu zauna zo mu saba, dole za a fuskanci matsaloli. To a wannan yanayin in an zo halinka ne kuma yake tabbatar da ƙauna. Idan aka zo a abin da ya gani zuciyarsa ta raya masa shi soyayya, yanzu yanzu zuciyarka zai raya maka daidai ko ya raya maka ba daidai ba. Haka soyayya take, za ta yi raya maka daidai ko ta raya maka ba daidai ba. Idan aka zo aka shiga, sai an zo zamantakewa, in an zo zamantakewa a lokacin ake ganewa na gaske ne ko ba na gaske ba ne, na gaske ne ko ba na gaske ba ne. To ya za a gane na gaske ne ko ba na gaske ba ne? Shi idan an zo, rai yana son mai kyautata masa. Kika iya magana, kika iya ba da haƙuri, ya iya ba da haƙuri, ya iya magana, ya iya kaskantar da kanshi a matsayinsa na miji, yana jan ki son Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana mutunta iyayenki, hatta ƙawayenki yana mutunta su, yana koyi daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ki ji wannan soyayyen yana fara zama ƙauna, kina ƙara mutunta shi. Ba ki da lafiya yana haba haba da ke, ba shi da lafiya kina haba haba da shi. Duk wanda aka ce nashi ne, kina girmama su, kina sanin darajar su, kimar su. Inda zai kwanta ki gyara, abin da zai ci ki gyara, mutunci kina masa, a'a, kina kaskantar da kanki zuwa gare shi. Shi ko duk yau in aka ce ga abu ya same ki, yana haba haba da ke, yana gudu gudu, Allah Allah ya zo. To sai a zauna lafiya, sai ka ji wannan yana zama ƙauna. Duk inda ya zauna sai ka ji yana cewa kai na yi sa'an mata. Ita ma duk inda ta zauna sai ka tana cewa ta yi sa'an miji. Sai a ce a abun ba ruɗu ba ne, za ta fita tana da amana, za ta tare kanta, ta tare amanan da ya bata na dukiyarsa, na gidansa, na danginsa, na duk wanda ya bata, za ta yi ƙoƙarin tarewa. To sai ka ga an zauna lafiya. Amma soyayya idan aka zo aka ɗauka soyayya, soyayyan da ake tunani yanzu shine kaga a man Zaradini za a tashi da daddare, ke bai ce ki tashi ki kiyamun laili ba, bai ce mai bai tambaye ki me zai amfana da ke ba, ba azumin nafila, zai tada ke da daddare ana wani free call. A wannan free call zai tada ke, ya zauna da ke, a'a, you are the only mosquito in my net, ke ce ruwan zuciyata, ke ce kaza, magana ba fasali har yawun baki ya kare a shiga tofa ƙarya. To idan aka zo fa sai ya gani ya riga ya biya sadaki, ya riga ya same ki. To shi kenan lokacin sai ki fara ganin hali iri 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 iri, tunda ba a shimfiɗa abun a gaskiya ba, sai ki gane dama ashe soyayyan ƙarya ne. To wannan soyayyan na ƙaryan shi yake koma ya zama kiyayya. Sai ki zo ki ga a ashe dama gidan da aka baku ma na aro ne. Sai ki ga ashe duk kayan da aka haɗa masa ma abokanai ne suka haɗa masa. Wataƙila lokacin da yake neman kin taɓa masa wani rashin kunya, kin taɓa ganin kina rena shi, ya je yi aro ya zo ya cuce ki, sai ki rasa yadda zaki malam Zaradini.
To, dama in ce malama, kin san samari sukan ce wai sukan yi wannan zargin su ce wai idan ba a dan ari kaya an je wa 'yan matan da su ba, kamar ba a cika son a samun kansu ba da wuri.
Yawwa, da farko dai in baka manta ma da zalunci, ai na gaya maka nace ƙarya yana ta cikin abin da yake ja mana tashin hankali. To da za a yi keke da keke, idan Allah ya baka mata mai gaskiya ko Allah ya baki miji mai gaskiya, zaman ya fi amana, ƙaunan ya fi tabbatuwa. Idan kika yi magana ɗaya zai san tabbas matata za ta yi ko ba za ta yi ba. In yayi magana ɗaya za ki san tabbas mijina zai ko ba zai yi ba. Da farko mu mata ko muna da kishi, kishi ya riga ya addabe mu. Yana neman auren zai gaya miki lokacin da soyayyan shauƙin soyayyan nan ya ɗebo, sai ka ji ya fara cewa a'a, duk duniya ke kaɗai ce, duk duniya ke kaɗai ce. Kuma zai je watakila ya nemi wacce tafi ƙarfinsa, wacce ma ba ajinsa ba ne tafi ƙarfinsa. To.
To dole ya nemi abokanai mana, a nemo shadda, a nemo mota. Idan yana gani a'a ba za a hana shi, ya fito da gaskiyarsa, in Allah ya sa rabansa ne ya samu. Kowa yana da daidai shi a rayuwa, amma a'a zai bi abokanai 'yan ƙarya, zai je ya shiga rayuwa irin na ƙarya, ya zo kuma ya je ya nema yarinya wadda tafi ƙarfinsa. To a lokacin Malam Zahraddeen dole mana a fara neman kayan da ba shi ne ba, a zo a haɗa abokanai su ce sai ka aure ta, sai ka aure ta, a tattara sai ta zo kuma ta zo satin farko ta ce tana so ta ci nama, Malam Zahraddeen daddawa ma a rasa.
Ali Umaru Ahmadu ya aiko da wannan sako koko ra'ayi daga jamhuriyar Nijar, yake cewa a tambaye ki shin menene illar wato a samu ana ci gaba da samun irin mace-macen aure a zamantakewar al'umma.
To illar shine yana taɓa tarbiyyar yara. Da wani misali, ‘ya'yansa huɗu ya sake matarsa, maza uku mace ɗaya. To waɗannan yaran za su iya buɗe kafan, za su iya buɗe TV su su kaɗa duk abubuwan da suke so su kalla a cikin ɗakin su. Daga nan suka fara kalle-kallen abubuwa na batsa, har suka zo waɗannan uku haka suke afkawa ƙanwansu nan guda ɗaya. Yarinyar nan har ta zo ta shiga cikin makaranta ta fara bibiya, ita kuma ta fara koya wa yara madugo, haka ta fara koya wa yara. To mun ga wannan ya faru ne ba don komai ba saboda mutuwan auren babarta. Yau da an samu babarta tana
Amma Malama Juwairiya, wannan labari ne da ya faru a zahiri ko kuwa dai labari?
Wallahi zahiri malam, zahiri zahiri, ko tantama babu, zahiri.
Wato gida ɗaya, ‘ya'ya ciki ɗaya an haife su kuma saboda mutuwar aure.
Tabbas zahiri. Uwa ɗaya uba ɗaya. Uwa ɗaya uba ɗaya, ita ce ƙaramar su, shekara ta 13. Uwa ɗaya uba ɗaya.
Sai suka zo aka samu wasunsu suke neman ta.
To wannan ce na Yayunta ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Yayunta ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To kuma yayi aure bai yi aure bai kwashi ya kama 'ya'ya ya ajiye. Ita kuma da uwa ta tafi bata nan. Wannan yaran kuma za su iya shiga duk inda suke so su kalla, abubuwan da suke so su kalla su kalla. To da wannan aka zo aka samu wannan matsalar.
To haka, to Allah ya kyauta. To ina ga tunda mun tattauna sosai sai mu je ga wato wuraren masu bibiyar mu a shafin Facebook, ra'ayoyin da suke bayyanawa, tambayoyinsu zuwa gare ki. Akwai Maryam Aminu Mai Kano Maida Garko ta rubuto ta ce a tambayi Malama Juwairiya akwai wani dabaru da za ta yi amfani da shi kada mijinta ya mata kishiya don kar su rabu?
To gaskiyan al'amari mata ya kamata mu gane babu siddabar da zaki wa ɗa namiji kare miki kishiya. Domin shi Allah subhanahu wataala ya halicci ɗa namiji da sunnan son mata. Shi ɗa namiji Allah ya halicce shi ne da sunnan son mata. Ko mahaukaci ne, kullum ina faɗa. Ko mahaukaci ne baya ci mai kyau ya sha mai kyau ya yi waye, amma idan ya wuce ya ga mace ta girma ya san mace ce. To amma shawara ta na Hajiya Maryam shine ki san ke wace ce. Idan za a kawo miki na biyu, a kawo miki na uku, a kawo miki na huɗu, tabbas idan kika san ke wace ce a cikin gidan mijinki, to tabbas kin ci jarabawan. Amma matuƙar in kika zo kika zama haka baki san ke wace ce ba, me mijinki yake so, me mijinki baya so, menene jarabawan rayuwa, a'a in ya same ki jarabawa ne zaki iya wannan, to gaskiyan al'amari wannan shine zai taimake ki. Amma idan kika yaudara kanki, kika kuskura kika yaudara kanki cewa a'a zan yi wani siddabar da mijina ba zai ƙara aure ba, to gaskiyan al'amari ya Maryam kin yaudara kanki, kin yaudara kanki. Amma ina jaddada miki ki san ke wace ce zai taimake ki. A'a kin iya girki, kin iya kwalliya, kin iya magana, kina ibada akan lokaci, kina gaya wa Allah matsalolinki, kin kau daga bokaye da yan tsubu, cikin ikon Allah kin riƙe Allah, kin san yau zaki mutu za a sa mizani ki, kin san auren ibada ne, insha Allah zaki ci jarabawa. Idan ya ga dama wannan abin da ya kwanta masa a rai in bai miki kishiyan ba, to wannan son ransa ne, amma kar ki sa a rai cewa ba zai miki kishiya ba. A'a.
To haka akwai Mamman Aminu Garba daga Jami'ar Damagaram a Jamhuriyar Nijar, shi kuma ya rubuto ya ce wai Malama Juwairiya me yasa ne mata suke da kishi sosai ba su barin maza su ƙara aure a kankari? Wato shi kuma kusan
To gaskiya al'amari kishi halitta ne, haka Allah ya halicce mutum da an yi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. An yi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, an yi a gidan sahabbai, wannan halitta ce wanda Allah ya halicce mu. Kuma ita mata haka take nuna wai soyayyar ta kenan, haka take nuna soyayyar ta. Idan har tana son mutum sai ta gani kanan ba za ta iya share ɗansa da ba za ta iya competition ba. Mu kuma Allah ya sanya mana wannan zaman tare tsakaninmu ya zama mana jarrabawa. To wannan shine jarrabawa ya mace, dole mu zamanto masu haƙuri mata, dole mu zamanto masu cijewa. Duk inda aka ce za a kawo miki wata, wallahi da cin rai, amma idan kika yi haƙuri za ki ci jarrabawa insha Allah. Duk wanda ya ce miki kishiya babu zafi, wallahi sai dai a faɗa kawai da ciwo, amma kuma in muka yi haƙuri za mu ci jarraba, tunda Allah subhanahu wataala shi ya sanya mana mu yi haƙuri mu ƙara haƙuri. Wannan dai shine dalili malam.
Wani zubin sai ki ga wato dan ana ƙoƙarin a kawo kishiyar ita ta gida tana ta wato kartar ƙasa har ta kai ga ma wani zubin sai ki ga auren nata ya ɗan samu tangarɗa.
Sosai, dole da yawa ya samu tangarɗa. Shi yasa nake faɗa maka da farko tukuna, idan mace zaki aure, kika sa a ranki duk ƙaryar da ɗa namiji ya kika sa cewa wannan ƙarya ne ya ce ke kaɗai a rayuwa, to akwai matsala. Da wannan gaban zan ba da wani misali kuma. Akwai wacce na sani da ya mata, aka ce ga wani za ta aura, ɗan uwanta ta ce a'a, shi wannan ya fi santa, ta je ta aure shi. Ya ce mata in kwa ta aure shi duk duniya ba zai mata kishiya ba. Shekara 7 kacal, shekara 7. Ya ce, ta ce yanzu ni ne zaka karya wannan alƙawari? Ya ce dama ko wani alƙawari ne ga ɗa namiji? To kaga irin wannan. To wannan shine
Wato an sa hannu, haddasa sun sa hannu koko dai kawai magana ce ta fata baki alƙawarin aka yi.
A'a, a ko wasa. Wannan kowa ya san wannan namiji ne, kowa ya san halin ɗa namiji akan wannan. Saboda haka gaskiya abin da ya kamata mu sani shine in za a yi auren, ki tattara kanki da farko tukunna, ki san ke wace ce. Ina jaddadawa akan wannan. Abu na biyu shine in mutum zai, ko ke ce zaki siya exclusive, wato zani exclusive. Idan kina da zani exclusive mai kyau kenan, zaki je ki siya roba roba. Lokacin da kika siya roba roba, aka yi miki ɗinkin roba roba, sai ki jikin kusa roba roba. Amma idan aka zo aka wanke su, a lokacin zaki gane wanne ne mai tsada, wanne ne ba mai tsada ba. To sai ya dirje. Lokacin da yake so ya yi auren nan, zaki ga abubuwa da dama. Wani bai san tsoron Allah ba, in yana neman aure zai kwashe labarin gidansa ya faɗa a waje, zai zo ya tozarta ta, ci da sha da sutura zai hana ta, wulaƙanci iri iri, ba zai yi mata komai ba a wannan lokacin. Amma lokaci ne, in kika yi haƙuri zai zo ya wuce. Ɗaya kenan. Abu na biyu da nake so mata mu sani kuma shine, shi wani lokacin ya yi miki ƙarya, ke kuma dama kin riga kin kafe, sai ya je auren ma a wani guri ya ajiye. Sai bayan ransa wata ranki ga ana zuwa miki da mata da yara, a ce yayi aure a wani guri. Ya ki kasa, ya barki ke kaɗai, ya ruɗe ki, ya ta miki ruɗin. Sai ran da kika zo kika sani cewa ga fa abin da yayi, ga abin da yayi, sai a zo a samu matsala. Abin da ya biyo ba shine sha'awar mutane ya bambanta. Gaskiyan al'amari, sha'awar mutane ya bambanta. Idan kika zo kika wata sai ta buɗe baki ta ce ta gwammaci mijinta ya zama shashasha a waje da ya auro mata ya kawo gida. Ta faɗa haka har tana shiga hakkin Allah, tana wasu abubuwa. Wata za ta iya ɗaukar wuƙa ta daɗa namiji, wata za ta ɗauki betir manzari, ta ɗauki kerosene ta zuba a jikinta wai zai yi aure, ya ƙone gaban rabin ta ya ƙone, aka kai ta asibiti, ya je ya auren, ya zo kuma asibiti ya bi ta, ya sake ta saki uku. Ina riba a wannan? A zo ki zo ki tashi duk abin da kika mallaka kina bin bokaye yan tsubu, ya zai zama damuwa. Wannan kuma shi bokan ya ruɗe ta, ya ce mata za a yi auren, ya ce in Allah da ya ce ba za a yi auren ba, shi ne ya faɗa. Ya ce ta kawo kaji 60. Ashe Malam Zaradin, ashe a gidansa a matarsa ta aihu za a yi suna. Can tana zaune, dama auren saura kwana 3, can kawai sai gashi an fara buɗa, an shigo da amarya.
To.
Da Allah ya eh, sai ta fita.
Aka kawo kaji 60.
Sai ta ce a bari fita. Sai ta je gidansa, samu ana soyan kaji. Ta malam na nan ko? Aka ce a baya nan. Sai ta ce a dama wannan kajin ne, ya ce a zo a yi masa pepper. Sai ce a to ina soyan na ƙarshe. Ta ce haɗa ki bani. Ta soya, ta ce ki gaya masa, ki ce wannan matan da za a yi kishiyar ta kwashi kajinta. Kaga ta yi wayo ta.
A ta gano cewa ta gano wani abu kenan.
To ka gani, da ta yi haƙuri. To haka muke yi, zaka ga kin je kin rabu da Allah, kin rabu da sunnan ma'aiki Rasulullah sallallahu, kin rabu da dukiyar, kin rabu da mutunci, kin rabu da kimarki. Wallahi malam Zaradin, wata dan za a mata ma a kishiyar, za a mata kishiyar, har zina za ta je ta yi da boka.
Allah sarki.
Mata sun fi a ƙirga, kamar yadda ka tambaye labaran da muke samu, mata sun fi a ƙirga. Za a ɗauko mata a kawo ta, malam Zaradin, in aka ɗauko ta aka kawo ta, in gaya maka, sai ka samu tana da HIV, boka ne ya sa mata. Boka ne ya sa mata.
To a to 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 ma
Na ribar ta uwar ƴaƴa, kina uwar ƴaƴa da mutunci, kina ribar ta, malam Zaradin.
To haka ne malama. To akwai Amina Isa Isa, ita kuma ta rubuto mana ta ce wai menene yasa ne matan da suka fi wato bautawa miji suna tsare mutuncin aurensu sun fi samun jarabtuwa aure.
Jarabawa. Allah subhanahu wata'ala ai shi ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfusi was thamarat. Allah ya ce wa Bashir sabirin. Sune allazina idza asabatuhum musibatu, Allah ya ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah da kansa ya ce zai ji jarabawa daga abubuwa na tsoro, yunwa. Ai cikin wannan tsoron da ke a ciki shine wanda ba so ya taɓa ki. A irin tsoron mu na mata a cikin wannan kenan tsoro. Zaki je mishi shara, zaki masa waye, zaki masa gyara, zaki masa kyauta, zaki mutunta shi, zaki waye waye. Amma shi kuma wannan in Allah ya ga dama wannan biyayyar naki sai zama miki jarabawa. To idan kika sani kamar yadda Allah ya ce aiwa masu haƙuri albishir, su ne wanda idan abu ya same su za su ce daga Allah suke, daga Allah za su kuma za su maiwa almasu da Allah. Sai Allah da ya halicce mu ya jarabce mu da wannan kuma sai ya zo ya clearing. In dai don Allah kike abu, mu lura da kyau mata, duk abin da za mu yi in dai don Allah kike, to Allah ya fi jarabtar ki akan wannan abu. Jarabawa kuma yana zuwa ne da hanyoyi daban-daban, ba inda kika so ba inda kika zaba ba, sai inda Allah subhanahu wataala ya zaba. In dai har haka za mu san cewa jarabawa ce daga Allah, to za mu zauna lafiya da izinin Ubangiji. To jarabawa ce ba wani abu ba ne.
Akwai Haruna Awalu Garko, shi kuma tambaya yake cewa kamar akwai wani abu da ya kamata ma'aurata su saba wa junansu da shi wadda watakila idan har sun samu saɓani za su tuna shi ya hana su rabuwa aure.
Abin da ya kamata su saba da shi, ka riƙa tuna alkhairin mutum. Dukkan su ma'aurata da namiji da matan su riƙa tuna alkhairin juna. Idan har mutum zai tuna alkhairin ɗan uwansa, misali, ba za ka iya masa rashin mutunci ba.
Malama, akwai Hafsat Waziri, ita kuma ta rubuto take cewa wayar hannu na ba da gagarumar gudunmawa wurin rabuwar aure a wannan lokaci, ɓangaren maza ɗin da ɓangaren mata, musamman sabbin aure.
Wallahi.
Ya ya kamata a yi mu'amala ne da wayar hannu don zaman aure?
To gaskiya lamari, wayar hannu gagarumar gudunmawa da take bayar a mutuwar aure yanzu ma, Malam Zahardini, ba za a iya cewa komai ba sai dai kawai alhamdulillah. Mace ya kamata ta san wani abu a rayuwarta. Ita mijinta yana da hakki ya bincike wayanta duk abin da take ciki. Mace, idan mijinki zai iya bincikan wayanki duk abin da ke, saboda kina ƙarƙashin sa kuma yana da hakki a kanki da zai iya duba tarbiyyarki. Shi ko namiji ba lallai ba ne ki bincike wayarsa. Shi namiji ba lallai ba ne ki bincike wayarsa. Amma kuma dole mu zamanto masu amana. Maza sau tarin yawa suna gani saboda an ce mace ba za ta iya bincikan wayarsu ba, ko kuma malamai da dama, iyayenmu da dama suna tsayawa kan mace in tana son auren ta mutu fara bincikan wayar miji. Wallahi Malam Zaharuddin, wani lokacin ba bincikan wayar take yi ba, abu ne zai faru. Na ga wacce yarsa shekara 4 ne ya sa lock a wayarsa, garin wasa da waya kawai ta buɗe, sai gashi nan yana abubuwan batsa, kawai aka je hoton matarsa tana zaune ta gani, kuma ba buɗe wayar ta ba. Gobe kaga babu yadda tsakaninsu. Yau da gobe, Malam Zaharuddin, ko kai ne kana namiji, idan aka ce mutum yana wanka, abokinka yana wanka, wayarsa yayi ringin, ya fito da kumfa da gudu ya dafe waya, Malam Zaharuddin, kaka taba, gobe ya gaya maka wayar da babu gaskiya a ciki. Ai kai ne ka ce wa matar buɗe wayar, kai ka ce wa matar buɗe wayar. To tashin hankali ne wannan. Namiji ko ni ina ba wa maza shawara yau, ina ba wa duk abin da zaka yi ka sani cewa wanda ya ji kunya, wanda ya ji kunya, cikin ikon Allah akwai mafita a ciki. Wayan nan duk abin da kai ka riƙa gogewa, saboda akwai rai akwai mutuwa. Akwai lokacin da wayan zai zame maka masifa wallahi bayan baka nan. Idan ka zo ka ajiye wayar ka inda matar ka za ta ɗauko min wayan nan yana ringin, yau ka ajiye wayan ka, gobe ka ajiye wayan ka, jibi, wallahi Malam Zaharuddin ba za ka taɓa wayar ba. Domin ka gaya mata cewa wayar is safe, ba za ka taɓa, ba za ma ta je kan wayar ba. Amma yau kana haba haba da wayan ka dafe waya, tana nan duk inda kake, za ka shiga toilet waya na nan, za ka je bacci waya na ƙarƙashin filo. Kan ai kai ne kake ce masa ɗauki wayar, saboda babu yadda ba. Kuma matar sai ka samu a wayar tana group, ta yi samari, ta yi samari har ta haɗa ta karɓa kuɗi. Akwai wacce da waya ta karɓa sadakin wani.
A wata mai suna Jibril Amina ta ce wai me malama za ta ce akan mazan da suke wulaƙanta mata saboda suna gadara da cewa akwai mata birjik a duniya?
Gaskiyan al'amari sun jawo 'ya'yansu masifa. Yau idan ka lura muna maganar mutuwar aure, wani abun yana faruwa ne saboda wulaƙanci. Sai ka je Laraba suna cewa wani abu, ai suna cewa kama tudini to dawo kama fa'al tujza. Duk abin da kai shi za a maka, kai ma shi za a maka. Duk abin da ka shuka shi kake girba. Baka taɓa shuka dawa ka girba masara ba, baka taɓa shuka masara ka girba shinkafa ba. Ka sani cewa wanda aka ɗauka aka baka, ita ma iyaye ne suka haife ta, kai ma kuma ka haifa, kai ma ka haifa, kuma wasu za ka kaiwa. Mutuncinka kuma yana bibiyan 'ya'yanka a duk yanda suka kasance. Idan ka kasance kana wulaƙanta 'ya'yan mutane, tabbas naka za a wulaƙanta. Wannan shine masifar da ya bibiye mu yau a doron ƙasa. Za ka je kawai don kana tunanin akwai mata birjik, mata birjik, ai kama da wani bata wani, kama da wacce kuma ba za ta taɓa zama wacce ba. Wacce ka riƙe mutuncinka dan kai, ka samu ci gaba don ita, har abada ita ce a rayuwa. Kuma za a auro duk wanda za ka aura, inda kana mutunta iyalinka, za ta zo ta aure ka, saboda an ce kai mutum ne mai riƙon gida. Saboda haka shi mai mata ya ma fi sauƙin a binciki halayyarsa da wanda ba shi da mata. Shi mai mata ya fi sauƙin a binciki halayyarsa.
To malama, akwai wannan Iyami Ibrahim, ita kuma Iyami tana cewa me malama za ta ce akan mazan da za su ga mace ɗagwas-ɗagwas haka a waje su auro ta saboda wannan kwalliyar da suke gani, amma kuma su gagara sai mata kayan kwalliya.
Eh, dodorido mana Malam Zaharuddini, su ne masu dodorido ai. Sun ganki a gidan babanki, ai ɗazu na yi bayani, a gidan babanta ta ci ta sha ta yi kyau fes fes, ya zo sai ya gama tsotsa kyan tukunna, shi kuma ba zai iya maintaining kyan ba.
Na'am.
Sai ka gani ya fara cewa a'a, in kirjinta ya faɗi, a'a nan karwa ya fita a jiki, ba zai ba powder, ba gazal, ba turare, ba roll on, ba sutura, ba komai da ka sani. Sai kenan in ya gama da wannan sai sake komawa kuma, sai sake komawa, sai ya je ya nemo wata, ya je kuma ya je ya nemo wata ya kawo, ya gama da wani. Akwai wanda na sani ya maida abun ma business, ya maida abun business, ya auro wannan ya saka, ya auro wannan ya saka.
Wato auri saki kenan yake kenan ko?
Yawwa, ya aure wannan ya saka, da ya aure na 15, Malam Zahraddini, bayan ya aure na 15.
Mata ta 15?
15, ya kuma business yake yi kawai. Da ya je auro wannan, sai ya auro wata 'yar soja. Da ya kawo ta, da ya ce ya sake ta saki ɗaya, da baban ya zo gidan da ya masa wani duka tukuna, sai ce wannan auren ya zame maka karfan kafa, idan ka sake ta za ka ja jikinka. To wannan dai ana zaune har yau dan baba kan ya zauna.
Na ce kamar akwai wani ƙani na nan haka kusa, ya fito mana kusa da ke yadda jama'a su ma za su gan shi da ke kaiwa. Ai shi ma yana cikin gida, ya kamata ya fito ya shiga dandalin DW Hausa.
Ka ce barka.
Menene sunanka?
Wai menene sunan?
Muhammad.
To Muhammad, dakata, akwai shiri na musamman da DW ta ware muku, watakila nan gaba za mu tattauna da kai, amma ka zauna, ka zauna, ka zauna tukunna. To malama, akwai Abubakar mai shayi, shi kuma tambaya yake cewa idan matar shi tana ya auri mata, ya kyautata mata tsammani cewa za ta yi masa girki da sauransu, yana zuwa kuma sai ya samu ya ɗanɗana ya yi abin nan babu, ya ce zai ci gaba da zama da ita koko dai kawai ya sa hale mata?
To gaskiya zai iya zama da ita. Zai iya zama. Ni shawaran da nake bayarwa, kai ba ka so kai ma ka kai yarka aure, in ka kai ta aure sai a ce yau an sako ta saboda bata iya abu ba. Ni ina ba da shawara cewa ka koya mata. Ina ba da misali da wani Malam Aliyu wata rana a Saudiya, bayan ya zo mana lecture sai a Jami'atul Madina, ya ba mu labarin cewa wani abokin shi ya auri wata, an kama shi daga Najeriya. Mu duba da irin rayuwa irin na Jami'atul Madina dai. A ustazi ne, an ɗauko ta an kawo su, ashe ko Fatiha bata iya ba, alwala bata iya ba, sallah bata iya ba, ba abin da ta iya. Da aka zo ya fahimci haka, sati ɗaya ba su gan shi ya je sallah ba. Abin da suka yi shine sai suka biyo sa, suka zo su ɗayan yana cewa daga aure ya daina zuwa sallah, sai ce kai ba zai yi ba. Da ya tashi suka je suka duba, sai suka tabbatar da cewa ashe matar ce bata iya ibada ba. Sallan asuba sai ta yi raka'a 8. Ya zauna, sai ya zauna, sai da ya koya mata sallah, alwala, tsarki, ibada, komai ya koya mata. Ya nemi yadda ake koya girki aka koya mata, duk abin da ka sani ya koya mata. Suka zauna da shi kusan shekara 10, sai Allah ya ɗauki ransa. Ta zama mata, asalin mata, ya tsaye da ita ya koya mata. To malam da ya ce a dawo da ita Najeriya ko ya kore ta fa, that means ba a koya mata ba ne, kuma ya taimake ta. Na iman da Allah ya samu lada. In Allah ya ga dama akan tarbiyyar da ya mata, sai Allah ya bashi aljanna. Saboda haka ba yi ba ne dan ka auro mata ba ta iya ba, ka taimake ta.
Wato a gaya wa Abubakar kenan, ko da a ce idan ya so abin nan ya ɗanɗana ya ji ba daɗi dai ya haƙura, nan gaba watakila in ya ɗauki matakai za a iya gyarawa.
Tabbas in ya ɗauko matakai mai kyau za a iya gyara. Kuma ni abin da nake ba mata kuma shawara
Wasu kuma ma suna magana cewa kamar ma girki ma wai bai halatta, ba dole ba ne ba mace ta ma namiji girki.
A'a, wannan shiririta ne. Wannan shiririta ne ko da bakin wasa, Malam Zahraddini. Duk matan da ta ɗauki wannan mata cuce kanta har abada. Malam Zahraddini, mu koma gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Nana Fadima, Allah ya ƙara mata yadda, Sayyidina Ali sun dawo daga yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan sun dawo daga yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce hannunta yayi kanta saboda aiki, ita ce yar fiyayye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, first class candidate din Allah. Hannunta yayi kanta ya lalace. Sai ya ce an dawo da captives, an dawo da bayi, ta je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce wa Annabi ya bata baiwa da za ta riƙa taya ta aiki. Bayan ta je ta gaya manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ta koma gida. Ya ce ta riƙa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ya ce ya fa aka mata yar fiye halitta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin ɗakin ya mace da kicin ɗinta dausayin aljanna ne. Dausayin aljanna ne. Saboda haka duk abin da kika yi a gidan aure lada kike samu. Kuma abin da kike kina yi ne a ɗora miki a mizani, a ɗora miki. Ba mu fi suna na Aisha ba, Allah ya ƙara musu yadda. Ba mu suna na Asma'u ba. Nana Asma ita take zuwa ta nemo abincin dokin mijinta ma, ita take zuwa ta je ta nemo shi, ta nemo ta kawo. Wa'annan duk ba mu fi su ba. Su tashi sai su yi abin da za su taimaka wa mazajen su yi. Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, ita take dafa abincin ta ɗauka ta kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a gobe kira a inda yake. Har Allah subhanahu wataala ya ce ya turo mala'ika Jibril a gaishe ta. Duk waɗannan su ne matan da suka fi mu daraja, suka fi mu kima, suka fi mu martaba. Sun yi Malam Zahraddini.
Akwai Ummu Kulsum A Dayyab, ita kuma ina ga da ita za mu rufe. Ita tana tambaya ta ce to wai wannan magana ta mace macen aure a taƙaice yaya za a ce an magance wannan matsalar ne a samu dai a daina mace mace sai aure saki ɗin nan a ƙasar Hausa?
To gaskiyan al'amari ya kamata abin da za mu sani mu dai a daina mace da matan da mazan, dole mu koma mu san ilimin zamantakewan auratayya. Abu na biyu shine dole ko gwamnati ko malaman musulunci su taimake mu a buɗe classes na sanin zamantakewan auratayya.
Da matan da mazan kar a aure da su kamar yadda ake certificate ɗin yanzu da aka saba na cututtuka a masallatai kafin a ɗaura aure. To a tabbatar da mace da namiji sun kai wani level a sanin me aure tukuna kafin su yi aure. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Abin da ya biyo baya shine za a zo a yi classes ma dangin miji, wato muna magana kamar dangin miji su san kowa ya san martabarsa, ya san matsayinsa. A bin auren da zaki samu ladan da zai taimaka wa iyayenki, wataƙila sanadiyan ki su samu shiga aljanna, sanadiyan ki samu shiga aljanna. To ya kamata mu san wannan. In dai har dukkan mu muka san wannan, kowa ya san matsayinsa, kika san matsayinki, ba kya shishigi kina koyo wani abun Yahudu da Nasara, kina kai ma baka koyo wani abun Yahudu da Nasara kana kawowa, ka tsaya a matsayinka. Muna koyi ne da sunnan gida, sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To wallahi muna bin koyi da sahabbai, cikin ikon Allah za mu samu tsira cikin sauƙi. Amma matuƙar mun ce za mu ɗauko wani al'ada ko za mu ɗauko abin da ba shi ne ba mu ɗora wa kanmu, to tabbas mun jawo kanmu masifa. Wannan su ne hanyoyi daga cikin hanyoyin da za a gyara insha Allah rabbi. Mace ta san matsayinta, namiji ya san matsayinsa insha Allah rabbi. Allah ya samu dace.
To haka ne, Malama Juwairiya Usman Suleiman, muna godiya sosai da kika shigo mana shafukan na sada zumunta na DW Hausa.
Na gode ƙwarai da gaske, Allah ya
To masha Allah. To a jama'a, nan muka zo ga ƙarshen wannan tattaunawar, sai dai abu guda da Malama Juwairiya ta yi bayani a kai, wadda shine mutane kamata su sani cewa lallai mutuwa aure tana ci gaba da damun ƙasar Hausa, kuma tasirin ta, wato illar mutuwa mace-macen auren musamman tsakanin sabbin ma'aurata da ake samu, abu ne da zai ci gaba da cutar da al'umma ma damar ba a ɗauki wato matakin dakatar da shi ba. Kuma Malama Juwairiya ta yi bayani ta ce wato idan aka bi dokokin da addini ya shar'anta a daga ɓangaren namiji da ita ma matar, to abu ne wanda za a iya zama wato zaman aure ba tare da an samu wato mutuwarsa ba kamar da ake gani a halin yanzu. To muna godiya sosai da kuka ba mu lokaci kuka saurare mu kuma kuka kalle mu. Sunana Zaharuddin Umar Dutsen Kura daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.